In dai jari kake so, ina so ka ɗau aikin nan ka gwada shi da zuciya dubu. Wallahi azim sai Allah ya baka jari naka na kanka. Akwai wanda yake ƙasan wani ana zaluntarsa. Akwai wanda bai ma sanya za a yi ya samu jari ba. Ɗauki wannan sirrin. Na rantse da Allah, ko kana da mai tsaya ma ko baka da mai tsaya ma, Allah sai ya tsaya ma. Ko kana da mai baka ko baka da mai baka, Allah zai baka. Kai, idan kasuwa kake yi, harkokinka suka rufe, baka da jarin, ɗau wannan sirrin ka yi. Idan kasuwar kake so ka yi kuma baka da yadda za a yi ka fara, ɗau wannan sirrin ka yi. Idan ka san akwai 'yan uwa musulmai da ya kamata ka tura musu, dan manzo Allah ka musu sharing ɗin bidiyon nan. Ko mace ko namiji da yake so Allah ya mallaka masa jari a dunkule nasa, ya ɗau wannan. Akwai wanda ba kuɗin ne baya samu ba, yana samu, amma kafin ya haɗa dunkulin abin da zai samu jari nasa sai ka ga ya daɗe. To wannan suratul waqi'ati ne, na rantse da Allah duk wanda zai yi, duk mahalukin da zai yi, zai samu jari. Amma izinin sa na ma izinin ka ɗauka ka yi shine sai ka tura 'yan uwa musulmai. Inda hali kamar reposting ɗin bidiyon nan, ka yi wa Annabi salati a comment, ka ɗau sirrin nan ka fara yin sa. Na rantse da Allah, in Allah ya yarda, kafin azumin nan ya ƙare, Allah zai mallaka maka jari naka na kanka, ka je ka duk irin kasuwar da kake so, albarkacin manzon Allah. Abu na farko da za ka yi, duk lokacin da ka zo shan ruwa, za ka tofa iza waqa'atul waqi'a daga farko har ƙarshe, duk aya kana mai faɗin buƙatar ka na Allah ya baka jari naka na kanka. Duk aya kana faɗan haka har ka kai ƙarshe, sai ka tofa. Idan ka tofa, ana shan ruwa za ka ɗauka ka yi niyya, ka faɗi buƙatar ka akan Allah ya baka jari, sai ka ɗau wannan tofin izawaka da ka yi ka sha. Ga 'yan uwa almajirai kuma, wanda zai iya rubutu ko wanda yake kusa da almajirai, ya sa ana masa rubutun izawakar kafa ɗaɗɗaya yana sha duk lokacin da ya zo buɗe baki, kuma ya ƙudurta niyya da abin da yake so sai ya sha. Notice, wanda ba zai iya tofawa ba, kawai ya karanta kafa ɗaya ya faɗi buƙatarsa duk lokacin shan ruwa. Wanda kuma nan ma yana a taƙaice, ma'ana ba zai iya ba, ya wahala, to duk lokacin da ya suhur ya karanta izawaka kafa ɗaya ya faɗi buƙatarsa har azumin nan ya ƙare. In Allah ya yarda, daga ni sai di Abdul zaka min addu'a ko ina lahira, insha Allahu zaka dace in dai jari ne. Abu na biyu, ga waɗanda suke tambayan sai di Abdul sabulu da hayaƙi na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, to su daure su mallaki wannan sabulu da hayaƙin. Ko matsalar meye ne za su samu farin jini, Allah zai ba su farin jinin kasuwa, farin jinin samun mijin aure, duk Allah zai baku. Kuma shi daɗinsa, ko da akwai iska, Allah zai magance, zai tara matsalar iskar nan albarkacin manzan Allah. Akwai zobe shakuru kundum, zobe ko ɗan sarauta ko ɗan kasuwa ko mai mulki, albarkacin manzan Allah ya sanya zoben nan, zai ga yardar Allah. Duk abin da zai taba sai ya ga biyan buƙata. Kowace irin harka kake yi, zaka ga yardar Allah. Kai, ko masu ƴan uwa masu tonan zinare suna sanye da zoben nan, Allah zai ta buɗe harkokinsu, suna samun abin da suke yi na neman su. Namban wayan da za ku same mu, ko kuna ƙasar waje ko kuna Najeriya, a tura muku sako, ita ce 081 45 31 5010. Allah bar mu da manzan Allah.